Akwai abu da yake da matuƙar muhimmanci, musamman idan sallah ta faɗo ranar Juma'a. Akan yi tambayoyi saboda hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito, kuma hadisi ne ingantacce na cewar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka samu haɗuwa na idi guda biyu, shine idin Juma'a da kuma idin babbar sallah ko idin ƙaramar sallah, to akan iya taƙaita akan guda, ba kuma sai an yi ɗayan ba. To da yawa wasu mutane sukan yi tambayoyi, to idan irin wannan matsala ta faru kuma ya ɗan adam zai yi? Idan ya yi sallar idi ya nuna cewa ba zai yi Juma'a ba kwata-kwata, ko kuma a'a idan ma ya sallar idin ba zai yi Juma'a ba kuma ba zai yi azahar ba, ko kuma a'a sai ya yi gaba ɗaya. To abin da yake faruwa shine a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sallah ta idi sallah ce wadda ake yin tururuwa daga gurare masu nisa a zuwa a aikata ta. To haka ita ma sallah ta Juma'a sallah ce wadda ake tururuwa daga gurare masu nisa a zuwa aikata ta. To hasalan har waɗanda suke cikin ƙauyuka sukan fito daga bugire mai nisa wanda za su iya kaiwa gaci, sai a zo inda ake da masjidil jami sai a zo a yi sallar Juma'a a gurin. Kasancewa rana ce ta biki kuma da ake mata shiri na musamman. Idan aka duba maganganun Manzon Allah sama kan Juma'a, Juma'a wata aba ce ta ibada da ake mata shiri na musamman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna falala na yin wanka ranar Juma'a. Wasu hadisan ma suna nuni kamar akwai farlanci, wajabci kuma a cikinsa, misali na mutum ya wanka ran Juma'a, ya gyara jikinsa, ya shanya turare ko na matarsa ne dai ma ya ara ya sa, ya yi gyaran gashi, ya sanya mai, ya fito cikin nutsuwa ba cikin gaggawa ba, ya zo masallaci ba tare da yana ratsa wuyoyin mutane na kau da su ba, ya zauna inda sahu ya ƙare masa. Ɗan adam ya yi wannan sallar, to ita kuma wannan sallar da ta yi na Juma'ar za a gafarta masa zunubinsa daga wannan Juma'a zuwa Juma'a mai zuwa. To idan ka kalli Juma'a wata aba ce da ake shiri ta musamman. Babu wata sallah wanda aka nuna wanka ɗin sai ka yi ta in ba ma sallar Juma'a ba. Za ku ji bayani na Usman bin Affan yake cewa da wani sahabi ya ce laqad alimta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru bil ghusl, kamar inda shi Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta cewa kana da masaniya fa manzon Allah yana umarni da yin wanka ne. To kenan manzon Allah yana umarta a yi wanka a je Juma'a. Na kawo waɗannan ne don ku fahimci wani shiri ake na musamman kuma wani biki ne mai zaman kansa na shari'a, shine a zo a yi wannan sallar Juma'a. To daga lokacin da aka samu Juma'a da Idi ta haɗu, kaga an samu wasu idina guda biyu kuma lokacinsu daban-daban ne. Wannan lokacin da rana ta ɗaga ake yi na can, wancan kuma ana yin ta lokaci na zawali, duk da akwai ɗan saɓani wajen malamai akan ko za a iya yin ta ƙabalar zawali ko kuma ba za a iya yin ta ba ita sallah ta Juma'a. Sauwaƙewa al'umma ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to yanzu idi fa biyu ta haɗu. Ba za a zo a ce a'a ka zo kai sallar idi yau, ka zo cikin gari kai sallar idi kai shiri ka kuma ƙara komawa gida, kan nan kuma ka ƙara yiwo shiri kuma ka ƙara tahowa. To kuma wannan lokaci ba lokaci ba ne da ake da masallatan Juma'a bajaja kamar yadda muke da shi ma a yanzu. Sai aka ce to yanzu ijtama'a fikum ne idan yanzu idi biyu ta haɗu. To kuma tun da idi biyu ta haɗu, to sai aka yi wa ɗan adam sauƙi ya yi ɗaya ya bar ɗaya. Ita sallah ta azahar tana nan, amma akwai abin da ke ɗauke sallah azahar, shine sallah ta Juma'a. Ita kuma Juma'a sallah ce raka'a biyu wanda ake yin ta kafin ta akwai huɗuba, kuma lalle sai an yi ta da limami da kuma jama'ar da ta kai a kira su.
Jama'a. To kuma sai a yi wannan sallah. To idan aka yi wannan, in na magana za ku ji? To sai a yi wannan sallar. To idan aka yi wannan sallah, azahar ita kuma an ɗaukewa mutum yinta. Shi da daga lokacin da ɗan adam aka wayi gari ya yi sallah ta juma'a, to shi kuma baya ba azahar a kansa. To daga lokacin da kuma ɗan adam aka wayi gari shi kuma sallar juma'a bai yi ta ba, to kuma sai zama akwai wani abu mai zaman kansa. Shine ko Ibn Hazm a cikin Muhalla ɗinsa abin da yake mana bayani shine a dunkule, shine matattaki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda an ɗauke musu yin sallar juma'a, ɗauke musu aka yi yin sallar juma'a, bayi ba a wajabta musu yin sallar juma'a ba, matafiya ba a wajabta musu su ma me yin sallar juma'a ba. To kenan bawa, matafiyi, mace da take gida, sallar juma'a bai zan wajibi a kansu ba. To ita kuma matan da suke cikin gidaje, kamar inda Ibn Hazm yake bayani, suna yin sallar azahar ne maimakon sallar mai juma'a. To kenan duk da an ɗauke musu juma'a, amma ita kuma azahar ba ta zan an ɗauke musu ita ba. To shi yasa daga lokacin da aka yi rafa'in sallah ta juma'a, to ita kuma azahar tana nan ba a ɗauke ta. Domin da rafa'in sallah ta juma'a yana ɗauke azahar, da matattaki waɗanda ba a wajabta ba su yin sallar juma'a ba, da wala Allah sun ci gaba da yin zamansa a gida, sai kawai lokacin la'asar sai su sallah, amma ba haka suka yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya a ranar juma'a. Da ya tafiya a ranar juma'a, ya yi jam'i da sahabbansa, jam'i na sallah na azahar suka yi ta ƙasar. Duk da matsayinsa na matafiya wanda ba a wajauta musu juma'a ba, amma kuma bai ɗauke musu yin sallah ta me ta azahar ba. To shi sa daga lokacin da ake bayani, saboda duk wani abu a shari'a idan aka ce da kai an ɗauke maka kaza, to kuma idan akwai ɗayar, to shi kuma baka cewar shi kuma an ɗauke maka shi bujar da an ɗauke ma ɗaya. Domin shi addini komai filla-filla ake yi, shi yasa mafiya akasari ba a cika amfani da mafhumul mukhalafa ba. Idan aka ce an ɗauke maka juma'a, to kuma ai ba a ce an ɗauke maka mai azahar ba. Ita kuma juma'a dama duk wanda juma'a aka ɗauke masa ita, to kuma azahar tana zama mai tabbatacciya. To shi kuma sallah ta idi, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarni da a aikata ta, kamar inda ya zo mana a hadisi na Umma Atiya, take nufin manzon, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su fita sallar idi, mata, zawarawa, har da masu haila. Waɗanda suke haila ba a ce su yi sallah ba, amma za su halarci wannan alherin wa da'awatul muslim da kuma addu'ar da musulmi za su yi. Amma kuma duk da haka malamai sun yi ittifaki cewar sallar idi ba wajiba ba ce, amma sunna ce mai ƙarfi. Saboda hadisin wancan wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene Allah ya farlanta min na salloli? Ya ce an farlanta maka salloli guda biyar ne a cikin dare da kuma yini. Ya ce bayan su akwai waɗanda kuma suke a kaina. Sai manzo Allah ce babu wanda kuma suke kanka sai dai idan nafila za ka. To shi ta duk wata sallah da ta rabu da waɗannan guda biyar ɗin, to akan kalle ta a matsayin sallah ce ta me? Ta nafila. Sai dai za a iya samun sallah wacce take fardu kifaya ce, amma bai iya zama irin wannan sallar tamu ba. Misali kamar sallah ta jana'iza, kaga ai wannan fardu kifaya ce, wasu in suka yi sun ɗauke wa sauran, ba ta cikin fardul ain wadda take wajibi ne alal a'yan. To daga lokacin da kuma mutum ya zaɓi, tunda akwai juma'a akwai kuma mai sallah a wannan rana, To idan kuma ka zaɓi ba za ka zo masallacin idi ba, ka ce kawai kawai juma'a za ka zo, to ka samu dai wannan ladar wanda ya yi idi a wannan ranar ta me? Ta idi. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna babu laifi kai ɗaya kuma ka bar me ɗaya, amma ba a yi zancen azahar ba. Kenan ita azahar har yanzu tana ne? Tana. Ina fata an fahimta. To da haka mutumin da ya zo ya sallar idi ranar juma'a yana kuma da dama ya zo ya ƙara sallar ne juma'a idan yana da hali. Kan nan yana da dama in yi sallar idin ya yi zamansa a gida kuma ya sallah ta ne ta azahar. Yana da dama. To kan nan shin ya halatta masallatai su yi sallah azahar a cikin masallatansu maimakon su yi sallah ta me? Ta juma'a, tun da ranar juma'a ce kuma an ɗauke juma'a? Kan nan kuma ɗauke juma'ar an ɗauke ta ne a wannan garin bilkulliya, ko kuma a'a ana nufin an ɗauke wa ɗaiɗaikun mutane ne da suka zaɓi kada su yi juma'ar azahar za su. To sai suke kallon cewar wannan garin da ya za a tsaye da sallah ta me? Ta juma'a, don ba a taɓa ƙin tsaye da sallar juma'a ba sai a wani hadisi wanda ina ganin Imam al-Bukhari ne ya rawaito shi, wanda shi kuma ruwan sama ne aka yi sai ba a yi sallar juma'a ba. A wajen kiran sallah aka ce ala sallu me fi rihalikum, ku je ku sallah a gidajenku. Akan wannan ba a yi sallar juma'a ba. Sai kuma abubuwa da ake faɗa cewa sallar juma'a ta sauka tun a garin Makka, amma ba a tsaida ta ba sai a garin Madina, ƙarƙashin su limancin Mus'ab ibn Zubair da kuma shugabanci na Sa'ad ibn Zurara. Cewar dama akwai sallar juma'ar amma ba a yi ta ba saboda yanayin da musulmai suka tsinci kansu a garin me Makka, ba za su iya wannan sallar me juma'a ba. Shi ma wannan ƙauli ne na wasu malamai. To kenan ita sallar juma'a ana tsaye da ita. Shi mutumin da yake shugaba ko kuma masallaci wanda yake jami'i ne ana sallar juma'a, za a yi sallar juma'a a gurin, kuma za a yi sallar me idi inda ake yin idi. To sai dai kai kuma kana da zaɓi ko ka yi juma'ar ko kuma ka je ka yi sallar ka na me na azahar ba tare da ka yi laifin rashin zuwa sallar me juma'a ba. Amma inda zaɓi ne ka zo ka sallar juma'ar ya fi zama maka me alheri idan kana da wannan fursar. Tunda mu yanzu irin wannan matsalolin na ka taso daga guri mai nisa ka ce ka dirfafi inda za ka yi sallar mai juma'a, mafiya akasarin ba mu da wannan matsalar. Mafiya akasari za ka tarar masallacin juma'a mu bai mana ne nisan da sai mun niƙi gari ma mun je gurin ba. Saɓanin abin da yake a da, wanda zuwa sallar idin tafiya zai yi mai ɗan tazara kaɗan, kan nan kuma sallar juma'a ma irin wannan abin zai yi. To sai aka yi man sauƙi. To wasu malaman suna kallon hatta sallar azahar babu laifi a tada su a masallatan unguwanni. Ina fata an fahimta, babu laifi a tada sallar azahar a masallatan unguwanni tunda za a iya mai ƙin zuwa sallar juma'a. Suka ce kuma a'a, tunda har za a kira sallah ta me ta juma'a baya halatta kuma a kira wata sallah wacce ba ta me ta juma'a ba. Da haka za a yi iktifa'i da kiran sallar juma'ar, amma ɗan adam na da zaɓi ko su yi ta ko kuma ya azahar ɗinsa shi kaɗai, wallahu a'lam. Amma dai ala ayyi halin abin da muke faɗa shine sallah ta juma'a tana ɗauke azahar. Amma idan mutum ya yi idi ranar juma'a, to ita idin tana iya ɗaukewa mutum juma'a, amma ba ta ɗauke masa sallar mai azahar. Kenan sallar azahar tana nan. Abin da kawai zai ɗauke maka sallar azahar shine haila ko kuma mai nafasi. To shi kuma idan mace tana haila an ɗauke mata ne sallah. Idan kuma tana nafasi shine jini na biki, shi ma an ɗauke mata ne da sallah. Sai dai kuma idan mutum ya rasa hankalinsa to kuma dama ba mukhadibi ba ne. Ko kuma a'a mutum yaro ne ƙarami shi ma ba mukhadibi ba ne. Idan ka rasa hankalinka ai ba da kai ake magana ba. Sai kuma fatawa ta Abdullahi bin Umar da yake kallon idan ka suma har sallah ta shiga kamar shi inda yake yi, idan a cikin sumansa ya some Sai aka shiga wasu salloli yana cikin suma, sai da lokacin sallar ya ƙure kafin ya farfaɗo daga sumansa, baya rama waɗannan sallolin da ya rasa a lokacin sumansa. Kuma kun san Abdullahi bin Umar mutum ne mai son koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafa da kafa. Allah Ubangiji masa albarka. Wannan ɓangaren kenan akan abin da ya danganci shi sallah ta Juma'a. Sai kuma waɗannan ayyamul ashir, waɗannan kwanakan guda nawa? 10. Yanzu gashi don mun shigo cikinta. Wato ya tabbata cikin hadisi ingantacce daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce babu wasu kwanaka da ayyukan alheri suka fi soyuwa zuwa ga Allah fiye da wannan kwanaka. Yace su ne kwanuka na 10 farko na watan Zulhijja. Allah yana son aikin alheri a ciki. Suka ce ya Rasulullah, har da jihadi a tafarki Allah? Ce wallahi har jihadi bai kai shi ba. To kenan duk mutumin da zai yi aikin alheri a wannan watan, waɗannan kwanakin guda 10, ya fi wanda ya tafi jihadi. Ina fata an fahimta, a wani kwanakin ba waɗannan kwanakin ba. Ya ce illa rajulun, sai dai idan aka samu mutumin da kharaja bi nafsihi wa malihi summa lam yarji bi shay'in. Kan nan sai dai ko idan aka samu mutumin da ya fita da dukiyarsa, ya fita da ransa, amma bai dawo da komai ba, ya rasa dukiyar kuma ya yi shahada a gurin. Shi ne kaɗai ya fi ka menene moran aiki idan ka yi wani aikin alheri a cikin wannan wata. Shi yasa hadisi na Ibn Abi Shayba, wanda ruwaya ta Ahmad ibn Hanbal daga Abdullahi bin Umar, aka ce to ko ku yawaita tahalili da takabiri da kuma tahmidi a ciki. Kenan lokaci ne da ake buƙata ɗan adam ya yawaita ne kabbarori, a yawaita wato kalmatu la ilaha illallah, a rawaita faɗin alhamdulillahi, a dai dinga yin azkar a cikin waɗannan kwanuka. To kan nan kuma su aiki da kuke ta kallo fa kala biyu. Akwai aiki wanda yake muta'addi, wanda ya kamata hankalin mutum ya fi karkata zuwa gare shi. Akwai kuma aiki wanda yake ƙasir, aiki ne amma ƙasira, ta taƙaita ga kanka. Idan kai azumi kanka, in kai sallah kanka, ina fata an fahimta. To amma aiki muta'addi shi kuma shine aikin da zai iya amfanar wasu. Misali, ka je unguwarku ka ga wasu bola, ka ce bari ka je ka share. Domin wani lokacin sai ka zo ka ɗauka kamar a'a sai ina da dukiya. Ba haka ba ne. Kana da damar da za ka yi aiki muta'addi ba tare da ka ɗauki naira ɗaya kame ka sanya ba. A'a, tun da ba ka da kuɗi, yanzu ga wata bola ko kuma wani kwatami a unguwarku, ka ce bari in share saboda wannan watan da muke muna cikin wannan kwanakin ana buƙatar aikin alheri, bari ka share wa al'umma shi, sai ka tarar ka samu riba domin ka amfani al'umma. Manzo ke cewa khairun nas, ya ce may yanfa'un nas, wanda ya fi alheri a cikin mutane shine wanda ya amfani waɗannan mutane. Idan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya hore ma dukiya ne, to kuma sai ka yi amfani da dukiyarka wajen yin mai ayyuka da alheri. Idan kai mutum ne da Allah ya hore maka abinci sai ka yi. Wani lokacin baka da kuɗi, amma sai ka ce a wannan goman farkon nan ni kuma kullum da daddare sai na fito da abinci mutane mun ci. Ina fata an fahimta. Akwai wani abubuwan da zaka zo ka tarar wala Allah ma zaka iya yi, ban da ƙarfin da zan iya yi wa mutane kyautar kuɗi, amma zan iya cewa a ƙara sanwa a gidana. An gane, a ɗan ƙara ta ta inda zan fito da ita waje sai al'umma su ci saboda wannan dalilin. A'a, da rana zan fito, a'a, da safe ina so ma ɗan shayin nan da nake ko ni kaɗai ne bari in fito in zo wani ɗan gutsara ma kaza, wani ɗan gutsara ma kaza. Ayyukan alheri dai wasu abubuwa ne wanda ba sa ƙarewa, kuma kana da yanda za ka yi. Shine ma'anar liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Daga irin yalwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ma, kai ma sai ka ciyar. Daga irin ƙarfin da Allah tabaraka wa ta'ala ma, kai ma sai ka ba da wani abu a matsayinka na ɗan adam. To babu laifi kai azumi in ka zaɓa, amma dai azumi a cikin waɗannan kwanaki wanda yake ma'amurin biha, ina fata an fahimta, shine azumin yawma Arafa, ranar 9 ga watan mi Zulhijja. Manzon Allah ya ce idan ka azumci wannan ranar, ya ce ina kwaɗaitarwa, ina tunani da kuma kwaɗaitar maka cewar za ta kankare zunubin shekarar da ta wuce da kuma zunubin da za ka yi na shekara mai zuwa. To kaga wannan ba ƙaramin romo ba ne. Shi sa duk abin da ake yi ka tabbatar ranar Arafa ka yi ne, ka yi azumi, musamman idan kai baka can filin Arafa ɗin. Rana ce da shi ɗin yake kuka, yana ƙaraji, yana ihu. Kun san me? Saboda kawai zai ga yayi shekara yana ɓatar da mutane, shi kuma Allah yana yin gafarar da bai taɓa yin irinta ba. Shi ne to a wannan lokacin sai ka zama cewa cikin wannan ranar kana mai azumi, ba mamaki kai ma ka samu wannan gafara, kuma wannan azumin ya kankare ma zunubin da ka aikata a baya da kuma wanda za ka aikata nan gaba. Idan muna bayani akan zunuban da Allah ke kankarewa mutum, shine allazina yajtanibuna kaba'irul ismi wal fawahisha mai illa lamam inna rabbaka wasi'ul mai maghfira. A dai nisanci manyan manyan zunubai. Ina fata an fahimta waɗannan zunuban wala sai Allah ya yafe ma. To waɗannan kwanaki na da haka kan nan idan Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya hore ma ka ɗan samu ɗan mai dama, in fa kana da shi sai ka yanka rago. In kana da shi sai ka yanka, ko ka yanka sa, ko kuma ka yanka mai raƙumi, duk wanda ka samu sai kai. Wannan ita ma shari'a tana son wannan. Ina fata an fahimta. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya hore, in Allah ya me ya hore maka. Idan kuma Allah bai hore ma ba, kar ka ɗora hannu a ka kana cewa wayyo me Allah. Shi Allah yana faɗa da kansa a cikin Alƙur'ani yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya kallafa rai sai abin da ya ɗauka ya bata. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa me wus'aha. Ba a kallafa rai sai abin da ran za ta iya yi. Da haka daga lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kuntata maka arzikinka, to kuma ya ɗauke maka aiki na masu arziki. To kuma Allah kuma zai baka wani abu wanda yake mamayin wannan. Domin idan ka zo ka ce mai arziki na yin kyauta daga arzikinsa, to kai kuma baka da komai. Manzala yake cewa ita kanta kalimatu tayyiba ya ce ne sadaka ce. Ka faɗi magana mai kyau. Shi yasa lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kuntata ka matsayin ka mutum, baka da kuɗi, kada kuma ka zo daga nan kuma kana faɗin maganganu waɗanda yake mai munana, kana kai ƙara zuwa ga, kana kai ƙarar Ubangiji zuwa wurin mutane. Da ka zo na kai dai wahala, wayyo Allah, kana cikin tashin hankali, kana cikin kaza. A'a, labarin da ake so ka bayar, wa amma bi ni'imati rabbika, inji Allah ya ce me fa haddith. Labarin da ake bayarwa na ni'ima. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ni'imta ka, to kuma sai ka bayyanar mutane su fahimci lalle Allah ya maka ne ni'ima. Kamar hadisin Fadala ibn Ubayd wanda ya zo gurin manzon Allah sai muke tambaya ce manzon Allah ya gan shi da bisiyabin asmal, tufafin sun ɗage, tufafin sun yi springi, babu kyau, sun yi muni tufafin. Ya ce ba a ce amma laka min mal, kai baka da kuɗi ne? Ya ce wala ina da ita, min da ganami wal baqari wal ibil, ina da tumaki, ina da awaki, ina da shanu. Ya ce kai falyura alayka mimma ataka Allah, a gani a jikinka daga abin da Allah ya baka. Daga cikin godewa Allah tabaraka wa ta'ala shine wannan ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ma ta bayyana ne ga al'umma, suna kallo su ce Allah yawa wannan ni'ima. Wannan ba jiji da kai ba ne, a'a, cika umarnin Allah ne. Kan nan tare da kiyayewa, kar kuma ka hana su roman wannan me ni'imar da Allah ya baka idan kana da wata afuwa. Menene afuwa? Kana da wani abu na ragowa akan bukatarka. Yas'alunaka ma za yunfiquna ne aka ce qulil me afwa. Ina fa. Amma idan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kuntata ka, ya zama baka da shi, to Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam ya karantar da mu me zaka yi. Yace inna ma ashku me basi wa huzni ne ila Allah. Wannan kunci da damuwa ya ce ina kai karanta ne zuwa gawa Allah, amma ba gurin mutum ba. Kullum mu zan masu godiya. Shi yasa daga lokacin da Allah ya kuntata maka arzikinka, to kada ka faɗi kuma wata kalma wadda za ta iya rusa maka ayyukanka na me na alheri. Ka yi ƙoƙari kullum ka riƙa faɗin kalimatun ba. Idan ka kalli iyayenmu, duk Bala'in da mutum yake ciki, idan ka ce ya sai ce lafiya ba. Ba wai yana nufin wai komai ya daidai ba, a'a, ba ya iya faɗin wata kalma wacce take mummuna ne. Idan ka ce ya gari, ya ce alhamdulillah, shine godiya dai ta tabbata gawa ga Allah. Wallahi yana cikin damuwa, wani ma bai ci abinci ba, amma ya yarda wanda yake ba da abinci waye? Allah ne, ba kowa ba ne. Domin duk wanda kake kallon shi ne zai ci da kai, wallahi in Allah ya ga dama da kai da shi za ku yi yawon yunwa, da kai da shi. Duk mutumin da kake kallon yanzu kana kallon girmansa ya kai girma, kana kallon shi zai warware maka yunwa da take damanka, wallahi idan Allah ya ga dama da kai da shi ɗin sai ku haɗa a cikin yunwa. Domin a faɗa maka, a nuna maka wanda yake maganin yunwa waye? Allah. Da ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i wa sayf falyabudu me rabb hadha albayt allazi me ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wanda yake ci da mutum daga yunwa wallahi Allah ne. Wanda kuma yake baka abinci a rayuwa waye? Allah ne. Zaka sai a koma gare shi. Daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuntata maka rayuwa, jarrabawa ce, sai ka rinka fitar da kalimatu tayyiba daga bakinka. Ita kuma kalimatu tayyiba Allah ya ce Allah ne da kansa yake ɗaukaka ta, domin sadaka ce daga cikin sadakoki wanda ɗan adam yake aikata. Nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ban so in kai wannan tsawon lokacin ba, ina ɗan yin bayani. Na so a ce mun takaita don a ba mutane dama su yi tambaya ɗaya ko biyu. Allah Ubangiji kuma ya ba mu ikon ansawa. Allahu a'lam. Bismillah.
Malam, dangane da sallar idi, idan na zo na tara an yi sallama, za mu iya yin tamu da al'umma?
To wasu suna cewa akwai maganganu sosai kan mutumin da ya zo ya tara an yi sallar idi, shi ma zai zo ya nasu ne. Wasu ka ce a kawai za ka yi sallah ne raka'a nawa? Biyu kawai. Ka ɗaga hannu ka yi sallah raka'a biyu shikenan ka koma. Domin sallar idi ba sallah ce wacce ɗaiɗaikun mutane ne suke yi ba, sallah ce wacce sai an samu ijtima'i na al'umma, kuma an samu liman, kuma an yi wasu abibaɗe bayan su. To idan ɗan adam ya waye gari bai samu sallar idi ba, to ya yi sallah shi kaɗai, amma ba sai ya wa'innan takbiratu ɗin guda nawa? Bakwai da kuma guda shida da wancan ba har da na ɗagowa ɗin ba. Wasu malamai kuma suka ce a'a, idan ka rasa sallar idi za ka rama ta yadda ake dai yin sallar mai idin, harfan mai bi harfin. Za ka yi ta daidai da daidai, ka yi takbirat ɗinka don babu abin da ake naka takbirat, ba abin da kyara, kuma ka yi karatunka su ma mai a bayyane kamar yadda ake sallar idi a bayyane. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Za ku iya yin ta a jam'i?
Ba za ku iya yin ta a jam'i ba, don ba za a zo a yi sallar idi guda biyu a guri ne bigire guda ɗaya ba, ba za a zo a yi sallar ta a jam'i. Wato yin fa irin waɗannan sallolin a jam'i kamar mutum ya rasa sallar juma'a ne kenan, sai ku je ku tara juma'ar. A'a, ba za ka zo don ka rasa sallar idi ba ka ce kuma za ka zo ka yi sallar idin cikin me jam'i, a zo a samu liman ya shige gaba, ba za ku yi ta ba. An gane? Allah ya samu gane.
Malam, a cikin biyu mutum zai iya zaɓa ɗaya?
Eh, mutum zai iya zaɓar ɗaya wanda yi.
Ko ka yi idi ko ka yi juma'a.
Ko kai idi ko kuma kai me raka'a guda biyu dai.
Juma'a. A'a, wai sallan juma'a.
Eh, za ka iya zaɓar ɗaya. Za ka iya cewa kai juma'a za ka tafi, ba za ka ce sallar idi ba. Idan juma'a ta haɗu da idi sai ka ce to ni juma'a zan je, ba zan je sallar idi ba. Ko kuma ni sallar idin zan je amma ba zan je juma'a ba. Amma daga lokacin da ka zaɓi sallar idi ba ka je juma'a ba, to kuma za ka yi sallar me? Azahar, ita kuma tana kanka ba ta sauka ba.
Haɗa biyun fa, malam?
Haɗa biyun shi kuma ka yi alheri sosai, ka kuma kyauta kanka. Domin dama zaɓi kake da shi, ka iya yin ɗaya ka bar ɗaya, sai ka zaɓi ka yi biyu. Ladan ka ya fi wanda shi kuma bai yi guda biyu ɗin ba. An gane? Domin ka yi juma'a kuma ka yi idin duk guda biyu ɗin. Wannan abu ne mai kyau.
Malam, to meye hukuncin kuma sallar idin waɗanda suke ƙin yin sallar washe garin ma bai Arfa sai rana ta biyu, sai ranar sha.
To ban wato kun san babban matsalar da muke samu kawai shine babu shari'a. Shi yasa kowa in ya tashi sai ya yi abin da me ya ga dama, kuma ba yanda za ka yi da shi.
Yake so.
Amma na tabbatar inda ake da shari'a baka isa ba al'umma sun yi sallar idin su, kai kuma ka je ka yi me? Kai taka matsayin ka nawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan wannan, kuma ya faɗi magana wacce take Tana da muni ga wanda ya aikata irin wannan abin wallahi, wanda al'umma suna tare wa amruhum jami' yuridu an yufarriqa jama'atuhu. Maganganun cewa to manzon Allah yayi zafi akan wannan. Ka zo al'umma suna tare sai ka zo dan kana so ka raba jama'a su, ka raba wannan haɗakar. Ka zo ka ce kai ba za ka bi ba, za ka yi naka. Idan aka bar kowa ya yi abin da ya ga dama, al'umma za ta zauna lafiya? Ai ba ta zauna lafiya ba. To shi sa baya halarta. Wannan kuma na san aiki da na sarakuna, wasu sarakunan ba sa bari, kuma su ya kamata su hana. Duk mutumin da aka samu kuma an tsaye da sallar idi na gari, shi kuma ya ware wata rana ya yi, to su kuma yana ganin aikin sarakuna ne. A kira wannan mutumin kuma a yi masa kashedi, kuma a ɗauki mataki na shari'a da hankali a kansa. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na hukuncin wanda ya san zai layya kuma ya je aski.
Ya me?
Yana da niyyar yin layya kuma ya je aski cikin kwanakin
Babu laifi, ya yi kuskure ne.
Na.
Domin duk mutumin da ya san zai yi layya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ya aske kansa, kada kuma ya yanke mai faratansa, sai kuma ya aske kai sai ya yanke farce. Wannan ya aikata kuskure kuma ya yi laifi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ya saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ta da alaƙa da mai da karɓar layyarsa. Layyarsa tana nan, in yayi zai samu ladan yin layyar, kan nan kuma zai samu alhakin yin wancan abin da aka haramta masa shi. Wallahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum. Kan makalla, kan wannan tambayar ne. Wannan askin mustahabi ne kan ko sunna ne?
Wani
Wannan askin.
akwai malamai suna ta maganganu a kai, wasu su ce mustahabi ne, wasu su ce sunna ce, amma dai manzon Allah ya fito da magana ƙarar hadisi na Ummu Salama, ruwaya ce ta Imam Muslim, kuma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah zama yake cewa duk wanda yake da abin yanka kuma yake da niyyar yin mai yanka, to fala ya akhuzanna min azfarihi wala min ash'arihi shay'a. Aka ce wannan mutumin ba zai aski ba. Manzala ke cewa kada ma ya aski, ɗaya kenan, kuma kada ya yanke faracensa. Wannan umarnin manzon Allah ne. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni, to kuma lalle umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai tana nan. Duk da cewar shi layyar ai ba wajiba ba ce, saboda hadisin ma ce aka yi wa'ara da ayyadahi, yana da niyyar yayi mai layyar, ba wajiba ba ce. To kamar aure, in ka zauna ka ce ba za ka yi aure ba, amma ba ka haramta auren ba, ai ba ka aikata laifi ba, kuma ba za ka yi zina ba. Ka zauna ka zaɓi ba za ka yi aure ba, amma ba kana cewar auren kuma haramun ba ne, ba kuma kana ayyara waɗanda suka yi auren ba ne, ba kuma kana kallon auren ba sunnan manzon Allah ba ce. Kai ne dai ka ce ba ka yi aure ba, ai ba wajibi ba ne. Amma idan ka yi auren kuma akwai abubuwan da wajibi ce a cikinta. Ka yi auren amma sai ka ci da matarka. Ba ka cewa tun da auren ba wajibi ba ne da aka ci da matarka mami dole bibiyi wannan rashin wajibcin. A'a, ba haka ba. Da haka wancan umarni ne ga duk wanda yake so ya layya, umarni ne kirki. Da haka sai in akwai dalilin da ya ɗauke shi daga umarni. Da haka ga wanda yake so ya, wanda kuma baya so ya shi kenan, bai yi laifi ban ya aske kansa. An gane me nake? Bai laifin kuma ban ya aske kansa, dan da ma bai ma yi niyyar layyan ba, ko da kuma yana da kuɗin me layyar, amma in dai kana da niyyar yin layya aka ce kada kai wannan. Wannan shine magana ta, wallahu a'lam.
Wannan kamar ka je idi ka dawo kuma the same hanyar da ka biyo ka sake biyo hanyar ba wani abu.
Shi ma ba a so kai haka ba, amma ana son mukhalafa na at-tariq. Yana daga cikin sunna ko kuma wani abu da yake na ranar idi shine in ka je masallaci sai a canza hanya. An gane? Idan kuma baka canza hanya ba ka kyauta ba. Eh, amma kuma ya danganta ga irin hanya. Akwai kuma gurin da hanya ɗaya ce. An gane me nake nufi? Dole ta inda ka shigo kuma dole ta inda ta nan da ya kame koma. To shi ma ɗin kana da dama in da ka biyo ta ɓangaren ne can, dama in mota ce ka biyo ta nan, in ka tashi koma za ka biyo ta mai ɓangaren, kaga an ɗan me, an ɗan saɓa dai. In a ƙafa ce kuma ka bi nan gefen, sai ka ce to tun da yanzu hanyar nan ƙwaya ɗaya ce, bari in dawo wannan ne gefen, don dai a samu wannan mukhalafa ta tsarika.
A gane? Da haka rashin yin wannan, rashin saba hanya ɗin bai dace ba. Barin gaya muku, wato kun san idi, wato so ake fa al'ummar musulmi a wani irin zagaye a gari, a caɓa ado. Kuma muna da wani kuskure, wani sai ka ce wai kana jin kunya wai sa sababbin kaya. Addinin? Ban san ko an gane me nake nufi. Addinin? A'a. Ai ka ɗinka sabon kaya ka sa. Ina fata an fahimta, ɗinka sababbin kaya kuma a fito ana takbirat ɗin nan. An gane? Da muna yi malam, ai abin da sha'awa malam. An gane nake nufi? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi hamdu. Malamai ka ji duk garin ya ɗauki wannan kalmomin. Tsakaninku da Allah abin ba zai daɗi ba malam. Ana yi kan nan, ana tafiya, ana yi, ana dawowa, ana yi. In da wancan layin aka bi, wasu sun bi can, wasu sun bi wancan gurin, garin ko ina ya cika. Duk wanda ka kalla za ka gan shi tsaf tsaf, kayan sabo kar. Saboda ranar mu ce. Wa inna li kulli qaumin mi wa hadha ne iduna, wannan tamu ce, idin mu ne wannan. Wannan abin da manzon Allah ya faɗa kenan, irin mu yi wani abu da zai nuna wannan rana rana ce ta idin mu, tamu ce. A caɓa ado, a sanya turare, a zuba turare. Don wannan ranar ka fito kana ƙanshi, ɗan uwanka na ƙanshi, ko ina ƙanshi ya ɗauka, a dawo kuma ƙanshin nama. An gane irin ai haka ake so. Allah mana jagoranci.
Wanda suke ƙin su saurari huɗuba.
Na?
Sauraron huɗuba da aka sallama.
Baji ba.
Wanda suke ƙin su sauraron huɗuba da an sallame.
A to ai bai ma san ma me ake kira idin ba ai. Ai babban kuskure mutum ya je idi kuma ba zai zauna ya saurari me kuɗi ba. To ai bai ma san ma me ake kira idin ba ai. Bai ma san ma me ya kai shi masallacin ba. Ai wato ita sallar idin da kuɗi ba da sallar idin duk tana me? Tana ciki. Shi sa manzon Allah ba a taɓa sallar idi ya ƙi wannan me kuɗi ba, domin tana ciki. Kai saboda ma yanda kuɗi ba take, in yayi wa maza kuɗi ba mata jira suke, sai an gama na mazan kuma a je a same su ba wanda ta tashi. Su ma a zo a yi musu nasu me kuɗi ba kafin kowa ya watse kuma ya addu'a tare. Da haka kuɗi ba ta sallar idi sauraron ta ake, tana cikin sallar idi, duk a cikin sallar idi take. Kuma abin mamaki yanzu ka jira sai so ɗaya a shekara, so biyu a shekara, ‘yan mintuna na wai ba za ka iya zauna ka jira ne ka saurari ne me matsalar ka? Shi ne babban tambaya. Kai ne kuma na biyu shi ne ina za ka? Kuma shi liman ɗin abin mamaki fa sai fa ya yanka za ka yi me? Kuma liman ba zai yanka ba sai ya idar da me? Kai kuma ka gudu ka bar shi, kana sauri ka je ka yi me? A'a, jama'a a tsaya a zauna a masallaci. Akwai wasu garuruwa ba a nan ba ɓangaren mu, wato su juma'a su idin su ma an suka a idin ma ake cin abinci, sai mu ga ƙare ka bar gurin. Kowa in ya zo da me yake zuwa? Da kula ake zuwa, da kula. Bayan an ya kuke kallon taron idi kowa da kula?
Zai sha'awa.
Eh?
Zai sha'awa haka.
Ka gani? A shagali a ta cin abinci. Duk inda ka gani kawai ka sa hannu. Bismillah, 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 shi tafaddal, tafaddal ma. Ana cin abinci, ana jin daɗi, sai a ɗauki lokaci ana tunawa. Domin wa haza me iduna, idinmu ne. Wannan namu ne lokacin. Ga da aka tsaya a saurari kuɗi ba har sai liman ya ida. Kuɗi ba larabcin da na hausan da na turanci duk ka zauna. Ba wai in ka zauna na larabci bai ka gama, a'a. Shi liman fa sai ya sallame kuɗi ba gaba ɗaya gama ne. Wani lokacin muna kuskure ci ai ya gama na larabcin sai ka tafiyar ka. A'a, sai ya gama gaba ɗaya. Shi kuma liman da Allah ya taimaka mana ya daina tsawaita mana ne kuɗi ba, sai a ɗan taƙaita ta. Allah mana jagoranci.
Akramakallah.
Na.
Rago ɗaya Allah ya hore mutum rana ya yi mai haihuwa kuma ranar idi suna.
To wanda da ya fi zama wajibi gaskiya suna ne. Suna ya fi idi ƙarfi wajen yankan rago. Kun san me yasa? Saboda hadisi na Samura ibn Jundub. Manzo ke cewa kullu mauludun murtahinun bi aqiqatihi tuzbahu anhu me yawmu sabi'ihi. Kaga wannan me aka ce jingina ne yaron. Wannan abin haihuwa jingina ne ga wannan aƙiƙar tashi wanda za a yanka masa a ranar da ya kai rana ta nawa? Ta bakwai. To kaga ita tana da wani mai ƙarfi na musamman. Shi yasa wasu malamai suke kallon in fa ba a yi ta a ranar ba, to har abada ana binka wannan ne yanka duk ran da Allah ya hore kuma sai a yi. Wasu kuma suka ce a'a, duk a rinka duba ranar, idan ran Asabar ne ya kamata a yi sallah, a yi aƙiƙar, to in ba kai wannan Asabar ba ta sama, in ba kai wancan ta sama, har abada kuma Allah ya hore ma dai a dai ɗin. Ina fata an fahimta. Da haka na aƙiƙa ya fi na idi mai ƙarfi.
Amma malam, lada ma.
Eh?
Lada malam.
Wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala idan ana maganar lada, lada ya fi yawa akan abin da Allah ya farlanta maka fiye da abin da kuma Allah bai farlanta maka ba. Da haka idan kana neman lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka fara duba wani abu ne yake da wajabci. Duk abin da yake da wajabci to ya fi wanda bai kai shi wajabci ne lada ba. Haka al'amarin yake. Shi yasa azumin farilla ɗaya ya fi duk azumin nafila da za ka yi a duniya. An gane me nake nufi? Saboda shi kuma Allah ne ya ce kai, domin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa me liya'budun. Kun san me ibada? Wani tsari ne aka ce dole kaza za ka yi. Ana ce da kai baka isa ba, ga yadda za ka rayu. An gane ga yadda ake so ka yi. Shi kuma taɗawu'i shi kuma wani zaɓi ne naka ka ce bari ka kyautata. Kun gane me nake nufi? Ita ma bautar ce, amma bata kai wancan zama ne bauta ba, saboda wancan an fi ka an gaya ma haka za ka yi kuma haka za ka yi. To shi ta daga lokacin da ɗan adam aka wayi gari ya yi me muke kira, ya yi aikata umarni, to ya fi lada akan wanda kuma ya aikata abin da yake mai ba wai umarni ba. Wallahu a'lam.
Ba za a iya haɗa niyya a nan.
Na?
Ba zai haɗa niyya ba.
Haɗa niyya kamar ya?
Wajen yanka idan na ɗaya ba
A'a. Ku gane akwai abubuwan da ake iya haɗa su a shari'a. Malaman usuli suna cewa idan aka samu ayyuka guda biyu suka zama jinsin su iri ɗaya ne, kuma maƙasudin su ma duk ne iri ɗaya ne, to ɗayan su na shiga cikin ɗaya. Ana fahimta? Idan ka samu aiki wanda jinsin aikin mai wahid, maƙasuduhu ma kuma ya zama mai wahid, to ya dakhulu ahadu ma fil akhar, ɗaya yana shiga mai cikin ɗaya. Shine abin da Imam Sa'adi ke cewa wa fi'lu idahuma mai fastami'a, kawai kai ɗaya shikenan. To amma ka ɗauko layya da aƙiƙa gaba ɗaya ba maƙasudin su ne ɗaya ba. Kan nan ina fata an fahimta, taƙarrubi ne kawai gaba ɗayan su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka duba layya daban, ai hadaya ma ta aikin hajji ne daban. Bar ɗauko maka misali, hadaya ta aikin hajji ba a ba wanda ba musulmi ba, domin wajiba ce. Famasta ya sara me min alhadi ga wanda yake famanta mata bil umrati ila alhajji famasta ya sara me min alhadi. Kaga wannan mutum zai ba da hadaya akan wajabci ne idan ya yi tamattu'i ko ya kira ne. To tun da ko sadaka ce wajiba, to shi kuma duk sadaka wajibi ba a ba wanda ba musulmi ba. Layya kuma taɗawu'i ne, ku gane. Shi kuma taɗawu'i ana iya ba kowa. Shi yasa naman layya za ka iya ɗauka ka ba wanda ba musulmi ba, kamar inda da yawa daga cikin malaman addini suka tafi akai, domin shi kuma taɗawu'i ne, nafila ne daga gurinka. Ina fata an fahimta. Kaga daga nan ka san wancan abin duk da cewar abu ɗaya ake yankawa, amma ba iri ɗaya ba ne, kuma a rana ɗaya ake yanka su. Shi kuma wancan suna da kai ita tana da alaƙa da abin da aka haifa ne. Aka ce murtahinun me bi aqiqatihi, jingina ce shi ga wannan aƙiƙar. Kenan tana da alaƙa ga me? Ga abin da aka haifa ne. Shi kuma wannan layya ba ta da alaƙa da me? Da wani abin da aka haifa. Kaga kenan makasudin su ma me? Ba ɗaya ba ne.
Wancan ana yin ta ne 7 ga haihuwa, wannan kuma ana yin ta ne 10 ga watan mai Zulhijja ko 11 ko 12 ko 13 in muka ɗauko ayyamu tashrik muka haɗa a ciki. So aka kalli jinsinsu da makasudinsu duk ba ma iri ɗaya ba ne. An gane? To da haka ba za ka zo ka ce wai in ka zo ɗauko rago ɗaya sai ka yanka rago a ƙira na yi niyyar layya da suna a zero. Sai dai ka yi niyyar layya in ranar a kowane ma layyan ma ranar sallah ce misali ta kama karan hakika, to ranar sallah ɗin za ka yanka hakikar ka daban kuma ka yanka ragon mai layyar ka shi ma daban.
To malam, kamar a maganar sa mai rago ɗaya, in tsakanin layyan da haƙiƙan kwana 2, misali sallah ya gabaci abin nan, haƙiƙa da kwana 2 ko 3.
Na sallah ta riga mai
Ta riga da kwana rago a gida.
hakika kuma yana da me? To dama in kana da rago a gida, ba ɗauko hadisin Ummu Salama cewa aka yi idza ahalla hilal dhulhijja ko idza kana li ahadikum ne zibuhun yadhbahu ko wa ahalla hilal ne dhulhijja wa arada kuma me ayyadahi. Duk da kana da abin yankan ba sai in kana kuma da me niyyar kai din ba a wajabta maka ba, kai ne daga wurinka. To idan yanzu za ka yi me ake kira ga rago kuma kai ka yanke haso bi itibari yanayin aikinka cewar fa gaskiya fa yau sallah amma bayan kwana biyu kuma za a yi me za a yi suna.
Sa haihuwa.
To kaga sai ka zo ka ce to ina fata an fahimta. To sai ka zo ka ce to shikenan wancan sunan shi ne yake wajibi ne akan wannan yaran dan jingina ce gare ta. Za ka iya haƙura ka ƙi yin layyar sai a yi mai suna da wannan ragon.
Allah saka da alheri.
Eh, amma dai suna ta fi layya ƙarfi. Eh.
So idan za ka iya samun kuɗi maybe bayan an yi sallah, za ka iya shifting ɗin yankan na suna sai bayan sati 1 ko sati 2.
Ba a shifting ɗin yankan suna sai in ta ƙure maka. Misali haka kawai ka zauna ka ce wai kamar misali kaga da mutane suna yi wai shi yanzu kawai ya yana da lokaci wai ya shifting ɗin yankan. Baka isa ba, an riga an maka me iyaka. Ina fata an maka iyaka aka ce tuzbahu anhu yawmu me sabi'ihi, kwana na 7 aka ce nashi zaka yanka, ba kai zaka shifting ba. Inda za a yi shifting shine idan kai kuma Allah bai hore ma ba, shine la yukallifu Allahu nafsan illa me wus'aha. Kai kuma babu wani wus'a, ga wus'aha din ga ragon. An gane shi ka zo ka shifting, amma ba kai zaka zauna kawai ka ce ka daga sunanka ba. A'a. Shi yasa mutum ya ce da kai malam yaushe za a suna, wallahi na ɗage. In kana da rago ka bashi, ka ce ya za a ɗaga, zai ce a dama wata yayarsa ce amma yanzu ya kira wata, kenan ta ce babu komai ko tunda yanzu an samu me rago, yawanci shi yake hanawa. Allah mana jagoranci.
Malam, waɗanda suke shifting dogaro da matan ko tana asibiti kila ta haihu.
Duk babu dalili. Ai ba biki ba ne. Ku gane me nake ni, ita ragon suna ba biki ba ne, ba idi ba ne, ba gane nake nufi ba wani abu ne da ake yi na wai ba biki ba ne shi. Ragon ne aka ce a yanka.
Ko tana asibiti a yanka.
Ko tana asibiti ko tana ina ne.
In dai bakwai ne.
To na?
An cinye naman fa malam.
Ba ji ba.
Nace idan an cinye naman fa da naman.
Kai ka isa ka cinye mata namanta? A to wanda kuma ka cinye mata namanta sauran rigimar kuma ya kada ku zo ku same ni. An gane nake nufi. A ita mace namanta baya ciwuwa ai. Kowa ya san su. In ka cinye za ta bi ka bashi har abada. Kullum sai ta ba magana da gori. Wani ma lokacin za ta kalle ci matsiyacin banza kwaɗayayye. A da ni da ni a ni ba da kai nake ba. Wasu ne kwaɗayi kamar kura. A gane to ka san mace a ta faɗa yau ta faɗa gobe ta faɗa jibi sai ka ji abin da ta bi. Kuma ba abin da za ka yi dai ka gama faɗa kuma ka dawo kai ta nishi. Ka bar mata namanta a yanka mata.
Kamar da kace hadaya ba a ba da ba musulmi ba.
Ba a bayarwa.
To zakka ba.
Ba a ba wanda ba musulmi ba.
Zakka ma.
Ai tu'khadhu min aghniya'il muslimina ne faturaddu ila fuqara'ihim. Ita zakka daga mawadatan musulmi ake karɓa a maida ita zuwa ga matalautan cikin su. Da haka wanda yake ba musulmi baya cin me zakka. Shi yasa ko zakkar da kai cewa aka yi agunuhum anil dawafi. Su waye almuslimin? Wanda suke yin me? Wanda suke yin me ake kira? Wanda suke yin sallah a wannan ranar idin. Da haka hatta zakkar da kai, zakkar abinci, zakkar koma mai in dai zakka ce, da kuma sadaqatul wajiba, ina fata an fahimta, ba a ɗauka a ba wanda bai ba musulmi ba. Amma kamar layya za ka iya bayarwa, kamar abincin sallah za ka iya ba wanda ba mai musulmi ba, ko na babban sallar ka ba su nama, ka ba su abinci, za ka fidda zakkar kono musulmai za ka ba. Amma an kai da huwa ranar idi za ka iya mai ba shi, za ka iya zuwa kuma haka kawai ka ɗauki buhunan shinkafa ka raba wanda ba musulman ba. Wannan kuma zaɓin waye? Zaɓin ka ne, kuma ba zai hana ka samu mai lada ba. Khasatan ma musamman a zo a ce da kai misali a ce ma akwai sila ta zumunci tsakaninka da su. Wallahu a'lam.
Malam, tambaya na shine ina hukunci wanda zai karɓi layya kuma bashi sai daga baya ya
Na ansa ta jiya. Wato shi bashi yana zama baka bala'i ne idan baka da wafa'i. Idan ka karɓi bashin abu amma kana da wafa'i, bi ma'ana ka karɓi bashi rago na 100,000 kuma kana da motar miliyan 10, babu laifi, babu laifi. Don yau in ka mutu za a sai da motar na a biya maka ne bashin ka, amma ka karɓi bashin da baka da wafa'i a lokacin nan ne ka yi azarbaɓi. Amma in kana da wafa'i, kamar da na faɗa, ba kana da hansar ba, kana da handset 300,000 a yanda take a yanzu, ka karɓi 120,000, ka sai wani rago ya fi kafi zuru, amma dai sunansa rago. An gane me nake nufi? Kuma dai salimata minal uyub ne, duk wa'annan uyub da aka ambata duk babu, to babu laifi sai ka yi karɓi bashinka, amma ka san kana da abin da za ka biya. Ina fata an fahimta. Misali mutumin da yake ma'aikacin gwamnati yana yin cooperative, an gane me nake nufi, yana cooperative wanda normal ne dama ta nan albashin da komai tsarinsa ne, zai iya cewa kai bari ya karɓi wani kuɗi a can ya zai ya mai rago, babu laifi. Abin da rago ke wa mutum ran sallah in aka yanka yana da yawa, bayan biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akwai kuma a zauna da iyali lafiya. An gane, kuma a hana su kwaɗayi. Wani lokacin ka zo ka canza ɗanka kawai na ta fita waje yana ta sammin sammin sammin, mutane kuma ga su da ruwa tsiya. An gane, kuma kana da yadda za ka yi kai, babu laifi. Amma kar ka ci bashin da ka san ba za ka iya mai biya ba. Akwai wanda za ka zo ka tare yana da kayan kuɗin amma yanzu babu kuɗin cash. An gane me nake nufi? Ce ka dalla malam ba ni ban miliyan 1 na, amma wala Allah ga kayan kuɗin na a ƙasa. An gane me nake nufi? In ma ta ƙure zai ce kai ka ɗauki wannan duk abin da kai ka bani ragowar abin da wannan duk babu laifi. Allah mana jagoranci. Wa alaikum, na kusa addu'a.
Shi ma naman sunan za a iya ba mutum ba musulmi ba.
Naman suna ai tunda wani yanka ne na me na wajibi ba domin wajabta maka shi akai. Ka tara musulmai albarka kake so faɗan ka yi albarka.
Malam, salamu alaikum. Malam, a babi na maslaha mutum yana mu'amala da mutane daban-daban, to kuma an zo mai a ranar.
Na ce ba na ganin ya dace, ku gane, ba na haramta muku shi ba ne. An gane, domin shi naman suna ai ba sadaka ba ne. An gane me nake nufi? Ba wai me ba sadaka ba ne, wani abu ne wanda yake mai zaman me kansa na wannan yaron ne. Amma gaskiya min babul awala kada ka ba wanda ba musulmi ba. Duk wanda ba musulmi ka iya zuwa ka siyo wasu nama na kasuwa sai ka raba musu, amma wanda aka yanka din musulmai su ci shi. Allah ya sa mu gane.
Salamu alaikum. Malam, to su in suka bani zan iya ci?
Sosai.
Malam, akwai da aka faɗa na falalar ita layya cewa zai ragon zai mutum siraɗi, falalar layyar ladan.
Ban ji ba. A'a, to ni ban yi magana wannan ba ai. Falalar layya tana da falala ko ban ce ba, ya ce da kai ba ta da falala? A to tana da falala ai. Na'am. Shikenan ko? Subhan to daga kanka malam Yaquba.
Idan aka samu dabba an haife ta tana da shi kuma ta girma kamar rago.
Idan dabba tana ɗingishi, ɗingishi daban, gurguntaka kuma me daban. Abin da aka ce shine idan dabba gurguwa ce kuma gurgunci ta ya bayyana ƙarara, to ba za a yi layya da ita ba. Idan kuma sai ka lura ka gane tana yin me ɗingishi, za ka ce wani ce duba dabban na fa tana fa ɗingishi ba. Ɗaya ya kalla kai anya kuwa? Ba san ko an gane me nake nufi ba. Anya kuwa ka duba da kyau kalle ta, to wannan ana layya da ita. Domin gurguntakarta ba bayyananne ba ne. Sai ya zama cewa gurguntakarta ya bayyana ƙarara. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.